Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu gabatar muku da labaranmu na mako bisa kan tashar ku Dandalin Taurari TV. Ga kanun labaran. Kwamitin jiha na Tawa mai kula da asusun ceton ƙasa sun yi wani zagaye inda suka waye ma jama'a kai bisa kan mahimmancin shi. Shekara 2 da ƙasashenmu na AES suka fita daga cikin ƙungiyar CEDEAO, ma'ana ECOWAS, wanda mambobin M Sande suka yi shirya wani karatun Alƙur'ani mai girma da alƙunutu. Ranar Laraba da ta gabata an samu ɗan ƙaramin tashin hankali a filin jirgin sama na Niamey. Sai kuma labarunmu na wasannin motsa jiki da za mu zo muku da su tare da Yusuf. Kamar yadda kun ji cikin kanun labaru, a ranar Laraba da ta gabata an samu ɗan ƙaramin tashin hankali cikin filin jirgin sama na Niamey, wanda 'yan ta'adda suka zo suka shige da makamai cikin filin jirgin. Amma a cikin ƙanƙanin lokaci jami'an tsaronmu masu albarka sun samu sun murtsuke su. Shekara 2 kamar shekara 10 inda ƙasashenmu na AES suka fita daga cikin ƙungiyar CEDEAO, ma'ana ECOWAS, inda 'yan mambobin ƙungiyar M Sande na reshen jihar Tawa suka yi shirya wani karatun Alƙur'ani mai girma da alƙunutu cikin Tawa gari a Balak, Madawa da ma Konni, inda za ku ji mu da ƙarin bayani.
Yau shekara 2 da ƙasashenmu na AES suka fita daga cikin ƙungiyar CEDEAO, ma'ana ECOWAS. A domin tunawa da wannan rana, mambobin M Sande na garuruwa da dama na jihar Tawa sun ka shirya tarurruka na karatun Alƙur'ani mai girma da alƙunutu, addu'o'i da roƙon Allah, domin ƙasashenmu na AES su ƙara cin nasara da ci gaba da samun kwanciyar hankali. Ga ƙarin bayani daga bakin shugaban M Sande na jihar Tawa.
Alhamdulillahi, ni a nawa fanni, a matsayina na ɗan ƙasa mai kishin ƙasarsa, kuma a matsayina na farar hula, na yi tsaye na duba na gani a ko da yaushe mai girma shugaban ƙasa ya yi jawabi wa ƙasa, yakan yi kira ga dukkan ilahirin 'yan ƙasa da cewa mu haɗa kanmu, sannan kuma a hutu a kama aiki. To mu muna daga cikin sahun gaba waɗanda muka amsa kira na shugaban ƙasa. Hasali in kika duba kwana-kwanan nan, ba a fi kai wata ba, mai girma Ade na babban birnin Yamai ya saka suna yana cikin jerin sunayen kamfanoni masu zaman kansu da kuma masu mutane masu hannu da shuni manya mai na birnin Yamai, mazauna birnin Yamai, inda aka miƙa min kyautar yabo dangane da jan namijin ƙoƙarin da na kawo a cikin unguwar da na yi aiki, wanda ku da kanku shaida ne, inda aka kawo tallafi aka taimaka ma ita mairie inda suke fama da ba ƙaramin jibji ba ake fama da shekara shekaru. To kuma muka ga ya dace, bai kamata a bar gwamnati ta kaɗai ba, muka kama da daidai gwargwado ƙarfin da muke da shi, muka samu aka kammala wannan aiki. Abu na biyu kuma shine na duba na zaɓi fannin ɓangaren ilimi, inda na ga gwamnati tana da tarin abubuwa da yawa a gabanta. Saboda haka bai dace a bar gwamnati ta kaɗai ba, komai a ce sai gwamnati. Nan ma na nazari, na duba na gani ya kamata mu kawo tallafi ta ɓangaren ilimi, inda in kika duba a dukkan ilahirin jihohin Nijar guda takwas, kowace jiha na ba da tabul guda 100. Nan da ba jima ba cikin wannan satin insha Allahu, wadda ta rage mana ta ce jihar Agadas, muna sa ran insha Allahu a mai girma gwamna da kuma Ade da kuma Shidiran da kuma mambobinmu waɗanda suke jihar Agadas za su yi bikin karɓar wannan tabuli da muka bada. Sannan a ƙarshe za mu zo ga ita Yamai, ita mun ware mata tabul 500 muka ware mata. To kin ga waɗannan abubuwa ne wanda ni na yi su da karan kaina a cikin aljihuna, ba don wani abu ba sai don kishin ƙasata, sai don tallafa ma gwamnati, sai don kama gwamnati. Bai kamata ba a bar gwamnati ita kaɗai, komai a ce sai gwamnati ta yi. To ina kira ga dukkan mutane 'yan uwa waɗanda Allah hore ma da waɗanda suka kai mu da waɗanda ba su kai mu ba, su yi ƙoƙari su ma su yi koyi da yadda muke yi.
Wannan ƙasa ta mu ce, ba mu da wata ƙasa da ta wuce wannan. Saboda haka duk wanda yake ga yana da wata irin gudunmawa da zai kawo, in ma kuɗi ne, in ma kamawa ne zai gwamnati ta ɓangaren wani ayyuka, tunda ayyukan suna da yawa. To muna kira da babban murya mutane su kawo irin tasu gudunmawa domin a kamawa ƙasar nan, tunda ƙasa ce wadda ta yi shirin dogaro da kanta da kanta.
Allah ya ba mu zaman lahiya mai ɗaurewa, ya kare mu da azzalumai na waje da na cikin gida, shi ɗaukaki ƙasashenmu na AES.
Shugaban kwamitin jiha mai kula da asusun ceton ƙasa da mambobin nata su yi wani zagaye na waye ma jama'a kai bisa kan mahimmancin shi, kuma da yadda al'umma za su ba shi girma har su sa nasu cikin wannan tahiya don a tada ƙasarmu daga cikin yanayin da ta shiga.
Kwamitin jiha na Tawa mai kula da asusun ceton ƙasa ya ɗauki sabon salo na faɗaɗa aikin shi a cikin da'irar garin Tawa. Domin haka ne Malama Huji Salamatu, shugaban kwamitin jiha mai kula da asusun ceton ƙasa, tare da mambobin kwamitin ta kai ziyara aiki gaban hukumomin bariki da na gargajiya. Rangadin ya kai ta fadan mai martaba sarkin Tawa da ma'aikatar da'irar birnin Tawa Ade da shugaban gundumar jihar Tawa Prefe. Sun yi wannan zagaye domin a waye ma jama'a kai don su san mahimmancin asusun ceton ƙasa kuma su kawo gudunmuwarsu. Duk hukumomin da suka gamu da su sun ba su yarda da goyon baya kuma duba da tabbacin aiki tare da kwamitin don kowa ya kawo gudunmuwar shi ga jiharmu don ƙasarmu ta ci gaba.
A duka-duka nan muka zo ƙarshen wannan labaran da muka gabatar muku da shi, ni da na gabatar muku da shi Maryama Alidu, sai a wani mako idan Allah ya kai mu za ku ji mu.